Sai dai in kuma kai ta wajenka, in kana da wanda za ka bata, ko kuma dai wannan yaron da Halifa ya faɗa, ƙwaron nan.
A'a, Allah ya sauke. In ɗauki ƴata, ina ji ina gani, in ba wa mutumin da yake shaye-shaye. Yaron da ma na ma bincika na ji har shirisho masu ina sha.
Duk sharrin mutane ne, Alhaji.
Sharrin mutane ne.
Kar ka biye su fa. Mutane in dai za a kulla abin alkhairi haka za su yi ta yama ɗiɗi ana faɗan ƙananun maganganu. Kar ka biye wannan.
To yanzu ke me ke nufi?
Kawai.
Kina nufin kenan a ɗauka a bashi?
To yaro yana so, gashi an faɗa yanda yake son yarinyar nan, ai za a bashi ko? Ka dai duba, Alhaji.
To shikenan, bari Bari ina da, bari sai na dawo tukuna. Kin gane ko? In na dawo Ba zan yanke hukunci yanzu ba.
Yanzu Alhaji har sai ka dawo tukunna?
Kin lura ko? Sai na dawo daga tafiya insha Allah. Saboda haka za mu zauna mu sake tattauna ita wannan magana. Kuma zan sa shi Yusuf ya ƙara yi mun bincike akan shi wannan ƙwaro ɗin. To gaba da. Saboda Yusuf
Kuma ya kawo zancen Yusuf a ciki, Alhaji, ga kai me kuma na wani Yusuf?
A'a, ai Yusuf ido na ne kuma yana da hankali.
Amma ni ma idon ka ce, Alhaji.
To amma
Duk da dai Yusuf ai ba shine sama da ni ba, ni ce gaba da shi.
Na ji, ke fa kina cikin gida, shi fa ina fita waje. Zai san abin da ke baki sani.
Maƙociyar fa yaron nan fa ƙawata ce fa.
Ko da ƙawarki ce, ki bari dai za mu sake bincikawa.
To shi Na ji.
Kin gane ko? Insha Allah dai zuwa jibi zan yi wannan tafiyar, amma ba da ɗaya zan ba, zan wuce sati ba insha Allah.
To Alhaji.
Yawwa.
Da ka ce jira.
Za mu sake bincikawa.
To.
Ba komai.
Allah ya sa mu ji alheri.
Bari in shiga ciki.
To. In Allah ya da ƙwaron nan za ta aura. Babu wani Alhaji Sani. Ha. Ya ƙwaron nan za ta aura, wallahi ya share babban kas. Na ɗa mata na jaki a gidan nan, zan farin ciki da wannan abun wallahi. Sai ɗauka ya biyo ni kuma. Nan kasa kasa wallahi ya sha. Ɗa mata na jaki ta rame. Wata ƙiba take ba. Tana wani fresh ina cikin gida. Wallahi na ɗa mata na jaki. Ya kauce mun daidai. Wallahi wanki shara. Uwarsa ma sai na zuga ta ta sa ta aiki. Za ta gane karanta. Allah ya tabbatar mana da alkhairi.